Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na shirin Dandalin Matasa, wanda ke zuwa muku daga nan Kaftan TV Hausa da ke birnin Abuja. Shirin Dandalin Matasa shiri ne mai matuƙan ilmantarwa, nishaɗantarwa da kuma faɗakarwa. Kamar kullum, ni Fatima Muhammad Mudi zan jagoranci shirin. Maudu'inmu na yau shine azabtarwa a tsakankanin matasa da hanyoyin da za a magance su. Shin azabtarwa, menene dalilin da ake azabtarwa? Kuma menene azabtarwa nan? Azabtarwa kan iya zuwa ta hanyoyi daban-daban, ta hanyar amfani da harshe ko kuma ƙarfi ko kuma alƙalami wajen cusa ma wani baƙin ciki ko wata. Me yasa kuma ake azabtarwa? Kuma me yasa idan aka azabtar da kai sai ka ƙullaci ka rama ko ba akan wanda ya azabtar da kai ba? Shi yasa a shirin namu na yau ya anshi bakuncin Malam Awal, wanda matashi ne kuma masani ne kan harkokin zamantakewa, a yayin da zai mana fashin baki akan wannan al'amura. Malam Awal, barkanka da zuwa cikin shirin namu.
Thank you very much. Na gode.
To, ka ji maudu'in shirin namu, azabtarwa a tsakankanin matasa da kuma hanyoyin da za a magance su. Shin menene wannan azabtarwa?
To, azabtarwa wato yana da fanni daban-daban kamar yadda kika faɗa. Akwai wato azabtarwa ta zahiriya, wato physical azabtarwa. Akwai kuma wato azabtarwa, bullying kenan da turanci, wanda za a yi ta ɓangaren social media ko wani abin da ya kama da haka.
Sosai.
Wanda irin wannan kan faru, ko kuma in ce ya ɗan faffaru kwana biyun nan, ta yadda za ki ga kamar abin da ya faru a wannan recent makarantar nan da ya faru, in kin lura da wannan azabtarwa ne ta zahiri, sannan kuma ta tafi media, wadda wani lokacin a midiyan ma ya fi zafi. Wani abu da in kuka yi ko biyu misali, kila shi kenan an azabtar din, to amma dai ya wuce kankano. To amma idan aka extending azabtarwan to media, sai ki kuma ya ma fi wannan dukan zafi.
Eh, kada ka ce na tare numfashinka, kamar da a makarantar kwana yanda zaka ga ake dukan mutum har a faffasa mai bayansa. Domin yayana wani lokaci ya ce mu a makaranta an farfasa mai baya har sai da rigan shi ya mannu da fatan jikin shi, amma babu wanda ya sani. To amma kaga na baiwar Allah ga ba wai ana cewa abu ne da za ya kamata a ci gaba da yi ba, amma ya zo kafafen sada zumunta an ɗauki wanda abin da ta yi bai kamata ba, amma yanda mutane kaga ake ta nuna mata a fuskanta, ake ta maimaita, ake ta jan magana, wanda mu ma gashi nan muna magana, ba ka ganin kamar ita ma ana azabtar da ita ne?
To, kin san wai abin da ka bayar shi zaka karɓa.
An girba, eh.
So abin da ta yi din, eh, ta cancanci wannan. Duk da kamar da na faɗa miki da farko cewa wani azabtar wannan midiyan ya fi wanda za a yi physically misali ko by action, kamar da ta zo ta marin kaza, ba ta yi tsammanin abin zai kai ga haka ba, saboda ita ma da ta san abin zai yi, da ba za ta yi ba.
Da ba za ta yi ba.
So kin ga yanzu ita hali ya take ciki kila ya fi ma na wanda ta mara din, tunda ita wanda ta mara din yanzu kawai ana ganin ta wata gwarzuwa, wata baiwar Allah, wata So kin ga ta a cikin wani kankanin lokaci ta zama wata abin nan wanda daga an ga hoton ta ko ina an sani, understand, ana kallon ta wata mai haƙuri, kamila ko wani abu ne kamar haka.
Baiwar Allah ce da
Kin ga ita abin ya promoting ɗinta ne at the same time, but ita kuma fa yanzu duk wani ya ganta ba zai zage ta, wani ya ganta ba zai iya wanka mata ma, wanda bai ma san ta, bai taɓa ganin ta ba, you understand?
Tabbas.
Shi ne ɗaya daga cikin abin da media take kawo kenan. Akwai ita media tana da advantage da disadvantage ɗinta. Kin ga yanzu ita a wurin ta media ta zama disadvantage, ita kuma wancan ka iya zamantowa advantage a wurin ta. Ina ga miki yanzu haka a cikin garin Abuja wani zai haɗu da ita supermarket zai wanke su da mari kawai ba dalili bai, you know, so kin ga wannan ya zamanto an misali zai zamanto musgunawa ko cizgunawa, duk da ta ba da haƙuri ta wani abin da ya kamata haka, amma dai still abin yana ran mutane.
Sosai.
So shi irin wannan bullying din zaki ga misali yana faruwa a makaranti da yawa, yakan faru, sannan kuma a zahiri a gari na faruwa, wanda zaki ga misali wani yana da wata larura ne, sai ki ga mutane sun yi amfani da laruran sun ci gaba da Misali, cusguna mishi ne zan ce, me zan faɗa da Hausa dai, bullying da Turanci.
Eh, musguna.
Yawa, so za su ci gaba da cizguna mishi da musgunawa da amfani da wannan larurar tashi domin ganin an tunzura shi wani abu ko wani abin da ya kamata, wanda kuma aka gaskiya ba shi da kyau, is wrong. Idan kika la'akari da misali abubuwan da suke ta trending in the last month na su mutanen Kano, yan Kano na mutane su Umar Bush, kin ga wato suna wato bullying ɗinsa ake yi. Ba wanda zai so a ce shi ne yake wannan abu. A sa ma kyamara ka yi ta ashar, a ta tura ka can, a tura ka can, understand? Ba wanda zai so, ba wanda zai so dan uwansa. Amma at the same time mutane da sun ɗau wannan advantage, suna ta musu wannan video din, kai ɗau video kai ta ashar.
Kuma ba lafiya ne.
Ba lafiya, understand? Ba lafiya ba ne. Kuma ka zo kai ya faɗa kamar video ashar ka tura, me yayi daɗin ashar?
Babu.
You understand? Ba wani abu ne na ban dariya yake ba. Yes, akwai abubuwan da comedy ne wanda suna nishaɗantarwa. To amma misali, me ranan kai ta ashar wanda musulmi ne wani ba kyau a al'adance, a ɗabi'ance ba. So kin ga wannan musgunawa ce. Amma dai kowa da yanayin janibin da yake kallo. Kin san idan abu ya faru akwai yadda kowa ke kallon sa. Wani zai kalli, a to ai shi yanzu ma wannan ya zama mai wani source of revenue ne. So amma whatever, ko ma waye ne dai, ba zai so a ce ɗan uwansa ba ne. So kin ga ya zama musgunawa ko cizgunawa ta wannan ɓangaren.
Sosai.
So ta inda media ke shigowa shine wannan cizgunawan ka iya zama wa mutum wani abu gobe. Yanda yanzu yau gobe misali da shi da yan uwan nasa da suke wannan abun, bayan nan da shekara 15 idan aka gani sai a ce da na sani da ban yi ba.
Da ban yi ba.
So kin ga wannan abin ya zama to shi an cizguna mishi duk da mutane ne ke tunzura shi. So wannan wato shi bullying din yana da kyau ya zamanto gaskiya an hana shi to the extent, saboda babu daɗi, saboda ba wanda za a yi wa ya ji daɗi, ba wanda zai kalle ki da wani tawaya tattare da ke ya tsokane ki da shi ba ki ji daɗi ba, ki ji daɗi, sorry. Sannan kuma ko wani na ke ji daɗi babu. So wannan nau'i tun misali a secondary school da kike faɗa cewa seniors na dukan ɗalibai juniors ɗinsu, suna azabtar da su, da gaske da duk ya faru ana yi. Duk wanda ya boarding school ya sani, ko na mata ko da maza, so ba wanda bai san wannan ba.
School ne kai ma. Ai Boarding school kenan kuma an ci zalin 'ya'yan mutane.
So shine, so amma dai alhamdulillah zuwa yanzu a secondary school an fara samun sauƙi gaskiya. So zuwa yanzu dai babu wasu labaru irin na da da suke fitowa, ta yadda in mutum ya je makaranta a da ya dawo gida sai an san
Ka san ta irin al'amuran nan na musgunawa yakan kai har ya kawo wani ya rasa rayuwan shi.
Sosai ma.
Sosai.
Ai ya faru da yawa wannan musgunawa da cizgu. A'a, so wani akwai wanda magana ne kawai za a gaya mishi ya je ya rataye kansa. Nawa akai?
Sosai.
Magana kawai in ka gaya mai bai ji daɗi ba, kawai shi sai ya ce bari ya kashe kansa kawai.
Sosai.
Suna nan da yawa.
Tabbas akwai wani rubutu da na taɓa ganin kwanakin baya. Wata ɗaliba ce a aji, sannan kuma malamin ta lecturer ne, yana koyarwa. To yana koyarwa sai ya ta faɗi wani abu ne, ko ta ɗaga hannu ne za ta ba da amsa ko wani abu, sai ya gaya mata wani magana mai ƙarfin gaske. To ita kuma sai ta ƙullaci magana. So sai ta ringa ganin ta da irin wannan siffan kamar ita haka take, domin akwai magana da yake ke tasiri akan mutane. To a irin haka ne tana tafiya tana tunani hatta mota ya kaɗe ta.
Ta rasa rayuwarta. So A lot of irin waɗannan abubuwan ka faru.
rasa rayuwarta.
To amma ta yaya? Misali yanzu kika duba kaso mai tsoka na masu aikata irin wannan abun matasa ne.
Tabbas.
Matasa, musamman arewacin Najeriya.
Da kai maganan matasa, shin kana ganin daga gida ne, ko kuma a'a tasowa ne suka ga ana yi, ko kuma a'a an yi musu ne suka kullaci abu, ko kuma haka kawai ne ba tarbiyyar gidansu ba ne suka ɗauka suka rataya?
Society ne.
Sosai.
Idan kuma aka ce society, ta ƙunshi abu da yawa. Lallai wani ba daga gida ba ne. Akwai a lot of abubuwan da ba a gida za a ɗauka ba, cikin abokai ko makaranta dole ya ɗauka. Amma gida wani zaki samu in zai gama abin da yake a waje, amma yana gida zai nutsu. In aka ce a gida wane na kaza da kaza, ba za a yadda ba. In an ce wane na magana a waje, ba za a yadda ba. So society ne. In aka fito din cikin rayuwar yau da kullum din, Wani dama ai rayuwa gaba ɗaya kwaikwayo ce, tun daga aihuwa har mutum ya rasu kwaikwayo ne. Na ga wani ya yi, ni na koya. Na ga an haifi yaro, ya ga yadda ake cin abinci, shi ma ya ci. Ya ga yadda ake wanka, ya yi. So kwaikwayo ne. So wannan fita da ake ana a cakuduwa, ana wannan mu'amala ɗin nan ne ake koyan abubuwa da yawa. Sannan kuma ga best teacher yanzu, media. Yanzu kawai gani a daga yaro ya gani ya iya, so kawai shi ma zai applying a wa dan uwansa ko wani abin da ya kama da haka. Amma dai a kiran da muke shine su matasa ya kamata ya zamanto suna da mission da vision da focus ɗinsu, wato inda suka dosa da me nake so na cimma, me nake so na zamo. Idan aka sanya wannan abun wato a zuciya da ganin cewa na cimma ɗin, zai zamanto irin waɗannan abubuwan sun ragu ko kuma an daina su. Sabida idan kika yi la'akari, kamar da na faɗa ɗazu, matasa ne kaso 90 da matasa ne ke yin wannan abubuwan. Kuma idan kika duba sauran sassa, ba cika samun irin wannan abin kamar da ake samu a arewacin Najeriya ba.
Arewacin. Amma kuma Malam Awal, da ka yi maganin cewa society ne, wayoyinsu ne da sauransu, ba ka ganin haƙƙin iyaye ne da su duba abin da 'ya'yansu suke ciki? Kamar idan aka yi maganar waya, ina gani kamar yanzu nan ba da a ce ka ɗauki wayanka ko kuma ka takura ma yaronka ba ko kuma ka bincika abin da yaronka yake ciki, amma baka tunanin cewa haƙƙin iyaye ne da su sa ido a kan 'ya'yansu?
Da gaske ne, haƙƙin iyaye ne. Kuma ki sani akwai wani age, musamman a ƙasar Hausa ko kuma ina, akwai age ɗin da idan yaro ya kai shikenan.
iya kai, Za a ba shi
Sai a ba shi space. Baki suke wuri zo ki samu misali, ko ba wai baki isa ba, zai yi wahala uwa ko uba yaron da ya kai adult ko ya gama university kullum ka kai ka karɓi wayansa ka duba daga farko har ƙarshe, understand?
Gaskiya.
Akwai ma abubuwan da kai a matsayin ka na uba baka ma sani ba.
Sai
So shi you know how to ya san ina zai ɓoɓɓoye abubuwan da abubuwan da yake yi kan you don't know. Ba za ka san media handles ɗinsa ba. Kila kai sunansa da kai sun tsara a mishi gashi nan, amma a media kuma wani suna ne daban wanda an nuna ma za ka ce ba shi ba ne.
Zaka ce ina ba ɗana ba.
You understand? So su dai matasa ɗin su ya kamata su yi wa kansu karatun ta nutsu, sannan kuma da faɗakarwa irin waɗannan da ake yi, because kin san shi tunatarwa yana da matuƙar amfani. Tunatarwan da ake shi ke sa wasu ke canjawa. Amma rashin faɗakarwan shi ke jawo abin ya yawaita ko kuma ya zamanto ya lalace ko wani abin da ya kama da haka. So irin wannan kira-kira yana da kyau. Amfani da midiyan ake bi a lalata, to kuma midiyan za a bi A gyara.
a gyara. Ka yi maganan kwaikwayo, rayuwa kwaikwayo ne tun daga mutum na ƙarami har ya mutu. To ba ka gani abokanai suna da tasiri a cikin irin al'amuran nan?
Su ne society ai.
Shikenan.
Society kenan ai. Abokai dama, abokai dole dama ba za ki tara mutum uku huɗu ki ce dukkansu halinsu ɗaya, dukkansu kuma na gari ba ne. Dole kowa na da wani hali da zai aka iya koya, you understand? Yanzu wannan hirar da muke yi, muna tattauna akan wani maudu'i, to amma you must learn, za ki kwaikwayo wani abu daga gare ni, ni ma zan koyi wani abu daga gare ki. To kin ga wato mun zauna, kin koya, na koya. To haka something in ka shiga society, cikin abokai, yara ana wasa ko wani abun da ya kama da haka, haka ake kwaikwayo. Wannan a yanzu mutanen Kano, sorry to say, ba Kano nake so ba, in ce misali abin da ya faru a Kano nake so in ce. Yanzu abin da ya faru da AA Rufai, ai daga AA Rufai ne aka ga wannan abun, aka zo aka ma Umar Bush, you understand? Hadibin misali ba a samu AA Rufai an ta bullying ɗinsa har an ta wannan abubuwan, har misali shi aka zo wani ya kwaikwaya ran gama Umar, kila da ba a yi abin bai faru ba misali. To yanzu tun da Umar Bush yanzu shi ma wani an zo wani kadami, to za a ƙara bullo da wani. Kin ga abin ya zama continuous process kenan. To amma idan aka yi ƙoƙari, akwai abin da ba ana so a sa ƙarfi bane domin magance shi. Cikin fahimta da bayani da kira shi ke sa ya canja, musamman wanda ya girma ya ɗan kai shekaru, samari kenan nake nufi. So akwai abin da kawai shawari ne. Yanzu kin ga kamar shi Umar Bush, a Sheikh Aminu Daurawa ya kira shi, sun zauna, magana ce ta fahimta.
Kuma ya ba shi shawarwari cewa yanzu in the next shekaru kaza, kai ma idan ga bidiyon ba ka so ba.
Kuma haka.
Ka zagi kaza, ka ce kaza kaza, wasu manya-manyan maganganu, manya-manyan a shari'a, in aka display maka nan da shekara 10, you may Za ka kawo da fuska.
Za ka kawo da fuska.
So idan ana samun irin waɗannan nasihun kuma yana shiga kunne, suke ga an yanzu kin ga kamar shi kila an yi sa'a ta ƙare kenan.
Insha Allah.
Malamai sun shiga an yi sulhu, kila ashar din ya isa. Understand? Kuma kin san mutane ne ke sa shi. Yanzu in ba a ɗauke maran an sa mishi ba, wa ma ya san yayi zagi?
Amma ya san killa ma bai san da ake amfani da kyamara ba.
Ina ya sani?
Ko da.
Kin gane ai? So idan ba a sa mai kyamarar mutane sun yada ba, kin ga ba a gane an bullying ɗinsa ba.
Haka ne, tabbas.
Shine.
To bara mu je dan hutun dan takaitaccen lokaci, in muka dawo sai mu ɗaura daga inda muka tsaya. To jama'a masu kallon mu, a daidai wannan lokacin za mu je hutun dan takaitaccen lokaci. Idan muka dawo za mu ɗaura daga inda muka tsaya. A dakace mu. To jama'a masu kallon mu, muna fatan ba ku motsa a gaban akwatunan talabishin ɗinku ba, kuma kuna jin daɗin shirin namu. Malam Awal, barkanmu da dawowa.
Masha Allah.
To kafin mu wuce kana bayani, to muna son mu ɗaura akan yanda idan mutum ya ƙullaci aka azabtar da shi, shi ma sai ya zo ya rama a kan shi. Saboda ko a jiya na ga wata baiwar Allah take cewa mahaifiyarta ce da ta haife ta, ta tafi asibiti, sai aka duba ta, sai likitan ya ce duk bayan kwana 2 ana mata fyaɗe. To tun tana karama ne wannan ya faru. To tun tasowar ta mahaifiyarta tana musguna mata, kuma wadda yarinya ita ta ce wallahi ba a taɓa taɓanta ba, har ta haɗu da saurayi zai aure ta, yana ba ta kuɗi da waya, saboda ba ta da waya mahaifiyarta ansa ta anshi wayan da kuɗin, har ya kai ya kawo dai ta haɗa ta da wani. Shi kuma wani da ta haɗa shi ba ma shi da sana'a. Zagi dai na yau daban na gobe daban, ta tsine mata, ta ce mata karuwa, ta ce mata yar iska, har ya shafi yadda take tunani. To irin abubuwa ne idan ba Allah ya taimaka ba, za ka ga ta tashi ita ma tana son ta rama. To ni ya kake gani, ko kuma wata hanya ya kamata a bi don a magance irin al'amuran nan?
So na farko dai, wato wanda za a ce wato responsibility abun na wuyansu shine malaman addini.
Sosai.
Tunda dan Afirka entirely yana jin maganan malami, pastor da Understand?
Sosai.
So su ne suke da wannan haƙƙin faɗakarwa religiously, wato a tafarkin addini, a faɗakar da mutane illan irin wayannan abubuwan. Wannan magana da ke kawo ya tuna min da wani labari. Disan yana da the same picture da abin da kika faɗa. Ita kuma uwar ne take musguna mata, ita ma tana ba ta wahala. Idan za ta raba abu, in za ta ba sauran 'ya'yan biyu, ita rabi za a ba ta ko ɗaya.
Amma ni irin abin nan na ban mamaki, kakkace da ta numfashi.
Na'am, bari kai ki ƙarshen labarin.
Anya mahaifiyarta ce?
Mahaifiyarta ne. Bari ki ji abin da aka tambayi yarinyar ne. Abin yayi yawa, yau da gobe abin yayi yawa. Wata rana ta je ta samu mahaifiyar, take tambayanta don Allah ita kan me ta mata ne. Ita dai ba ta mata wani laifi a zahiri, ba ta san wani abu take mata ba, tana mata iya biyayya daidai gwargwado. Don Allah me take mata ne, me ta taba mata ne take mata? Kin san me ta ce mata? Abin da zai baki haushi, wani lokacin da za ta aibe ta ta sha wahala.
Subhanallahi.
So kin ga irin waɗannan akwai buƙatan faɗakarwa ne akai akai, malamai su yi, civil society su yi, sannan 'yan jarida su yi.
Subhanallahi.
So in ana samun wannan continuous faɗakarwa ɗin, za a samu wato abubuwan zai ragu, saboda akwai abubuwan da ba za ka sa ƙarfi ba. Misali, ka ce ka je har gidan mutum ka kama shi ko ka sa shi dole sai ya wani abu ba. Amma faɗakarwa ɗin is more important. Yanzu misali, mutum da yake zaune ke kallon wannan tattaunawan da muke ciki, misali cewa wannan abin da ake ba kyau, rayuwa duk abin da kai, kai ma za a yi maka shi. Sannan kuma bar ganin yarki ce, idan kika ci guda mata, kika zalunce ta, Allah zai kama ki.
Amana ce.
Amana ce, Allah zai kama ki. To idan ana tunatar da mutane wannan, su za a iya samun sassauci da kuma rangwame da irin faruwan wannan abu a cikin al'umma.
So yana da kyau su malamai su ƙara komaji akan wannan gefen, su ma 'yan jarida su kama, su ma civil society wakilan jama'a ne su kama. Sannan at the same time gwamnati ma ta shigo ciki, saboda idan aka yi abin ya wuce kima, gwamnati dole ta shigo domin a ɗau legal action domin ganin an rage yawaitan irin wa'annan abubuwa, saboda shi irin wannan musgunawa ko mini ko cusgunawa wa mutum a ba shi da kyau.
Magance
Babu wanda, kamar da na faɗa inda a farko, babu wanda za a yi masa ya ji daɗi ko a yi wa nasa ya ji daɗi, ko da ko kuɗi ake bayarwa.
Sosai.
Ke ba lalle yanzu ko ni, don misali yanzu za a baki 1 million ko za a baki 100,000 kaza, a miki wannan abin ke da
Miliyan A da dai ka bar miliyan.
So shi ne bayi da daɗi socially. Zan misali yanzu idan kika kuskure aka bullying ɗinki a media, shi kenan, you are all over the world, ko ina zai je, duk inda Hausa aka yi, duk inda Hausa yake zuwa zai je.
Ni dai to in ba dai za a sa kyamara ba ne ni ta wasa a ta zaki ta aka ce to ga miliyan 1, amma da wasa.
So irin wannan gaskiya yana da kyau ya zamanto an ci gaba da continuous, saboda ita society kullum, ko kuma in ce mutane, akwai buƙatar faɗakarwa. Shi sa misali in kika duba addinin Islama shine an ce a ci gaba. Misali in maganar sallah ne, ai kowa san zai sallah. Misali in maganar azumi ne, kowa san. Amma me yasa ake ci gaba da faɗakarwa? Saboda mutane kar su shagala, kar su manta, kar understand.
su manta,
So shi ma haka irin waɗannan gyaran tarbiyya a society din dole abu ne da ya kamata malamai da shugabanni a ci gaba da faɗakarwa domin ganin an samu irin sauyi. Amma idan fa aka bari, society za ta lalace. Yanzu misali kamar da yake maganan cewa da ƙulla nima an min haka, to ni ma zan ƙullata, zan rama.
Haka ne.
To idan mamata ta min, ni ma zan yi wa 'yata, ita ma 'yata za ta yi, ni ma yanda kin san kuma idan 'ya ta tashi da ta samu mamanta fusatacciya ce, ita ma haka za ta Haka za ta treating hatta zaman aure.
Haka ne. Idan ta tana dan rage kuɗin cefane, za ka ga ita ma idan ta yi aure za ta rage.
sai Za ta yi. Sannan yadda ta ga take treating mahaifinsu, ita ma haka za ta yi.
Haka
kin ga kuma society ta lalace. Shi yasa idan kika tuna, misali wani shiri da muka taɓa yi a baya akan abin da ke kawo mace macen aure, wannan abin shi yake leading, wato shi yake yin jagoranci har ya kai ga wannan. Misali, Ya ta tashi ta kwaikwayi wani abu a wurin wata.
Sosai.
Sannan kuma fa zamani na canjawa, haƙurin iyayen da mutanen yanzu ba ɗaya ba ne.
Na yanzu ba zai zo Haka.
In wancan ta yi ta dukan ita ta haƙura, amma wani fa miji idan kika daki mai ɗansa ko ƴarsa, sai ku rabu. Ga ciki ma na ƴarki ce, amma kuma in kika dake ta, sai ya iya rabuwa da ke akan wani. So kin ga irin wannan abubuwan ya kamata a ce an fahimci wannan society, da iyaye din da shugabanni da abin da a ci gaba da faɗakarwa da enlightenment, sai ki ga an samu sauƙi akan wannan.
Akan wani. Haka ne. To wata shawara za ka ba wa bullies, wato su masu azabtarwa kenan, masu musguna ma wa'yansu, wata shawara za ka ba su?
To, ba abin da za mu kalla, kamar dai da farko dai mu kalli ta janibin addini cewa kowa ya ji tsoron Allah. Duk abin da ka yi za a yi maka shi. Sannan kuma bayan an maka shi din, sannan kuma akwai wani judgment, wani sakayya yana jiranka. So ya kamata ka tuna ka ji tsoron Allah.
Domin ko Allah ya haramta ma kanshi zalunci.
Allah so in ka zalunci wani, tabbas ta wani ɓangare kai kila kana nishaɗi ne, kana dariya, iya dariya, amma fa ka zalunce shi ne, saboda kai abin da kake yi mai ɗin nan, kai ba ka so a yi maka ba.
Haka ne, ko ta harshe ko magana.
Ko A na ma magana, ai magana ma yafi wasu. Baki san akwai abin da gwanda a wanka ma mari ba?
Sosai.
A dake ka zai zama ya wuce, amma da ga ma magana har ƙarshen rayuwarka wallahi ba za ka manta.
Tabbas haka ne.
So maganan ai ta fi zafi. To maganan muke faɗa, wani ko a chatting aka tura ma message zai, it will last forever, wato zai zauna a rayuwarka kana tuna shi har ƙarshen rayuwa. So a yanzu wallahi wani saki da ke shi bai kuka ba, amma kalma ɗaya.
Kamar baiwar Allah da aka ringa mari, gashi ta sha mararruka ya fi 20, amma ko kwalla ba ta yi ba.
Ba ta yi kwalla ba wanda amma yanzu magana ɗaya, kalma ɗaya kana faɗa mutum sai fashe da kuka, ya ta ganin ka kuma da abin. So dole ya kamata mutane su ji tsoron Allah.
Yanayin irin wannan abubuwan ya zamanto an samu ragowarsa, ya zamanto mutum ya gane cewa shi ma idan an mai ba zai ji daɗi ba. Ya zamanto mutum ya ji tsoron Allah ba tare da an samu irin wannan abubuwan ba, yadda kai ma idan aka fama kyamara aka ma wannan abun, na tabbata ba za ka ji daɗi ba. Saboda haka kai ma ka yi tunanin yadda ka ɗaura wani kai mishi ba zai ji daɗi ba. Saboda yanzu mutane ba ma sai da sanin mutum za su mai wannan bullying din ba. Wani lokacin sai dai kawai mutum ya hau media kawai ga bidiyon sa a Idan kika duba misali irin abin da yake faruwa a NYSC camp lokacin sayi ne ko mai sayi ne ake cewa ne ko mene ne, in za ki iya tunawa yadda kin san abin na da
Shikenan. Wanda ake hawa su saman bishiyoyi da
Ai ina ga miki, musamman wannan sayi din, kin ga wannan abun yana da matuƙar wahalar gaske, mutane ba sa iya jure shi. To za ki ga mutum ya kwanta yana dan bacci, ya dan buɗe bakin tsino, ba ne ma sani ba, sai ya shiga wata duniyar yanar gizo, Facebook ko Twitter, ko ya je ga hoton sa a wannan wurin. Sannan to ya kike gani da wani daga ya gan shi, wani ne fa hawa
An mai da shi abin da
sai ki ga ana ta sharing, sai a mai da mutum abin dariya, ta yanda kuma kai idan aka maka wallahi wani kan har kotu sai ya kai.
Ba za ka ji Tabbas.
So babu da
Kawai dai don kasan tamu ne ba a ɗaukan abin nan.
You understand? So
Amma mun zo gaban ƙasa, wata shawara za ka ba mu shugabanni da kan yadda su shiga al'amarin nan su ga an gyara, duba da bayan ma ga shugabanni kaɗai, su masu wanda ake bullying su, victims ɗin da waɗanda suka yi su, wata hanya gwamnati ya kamata ta bi domin ta ga ta gyara al'amarin? Domin ina ganin abin yana taɓin har ƙwaƙwalwa, saboda ban ga dalilin da mutum zai cuci wani ba idan ba matsalar ƙwaƙwalwa ne da shi ba. Shi kuma wanda aka cuta zaka ga ya samu matsala shi ma mentally, saboda zai ringa tunanin ta ya zan bi in rama. Ka gane abin da nake ƙoƙarin tambayar ka?
Na gane abin da ke magana. Wato ita doka ai akwai ta. Idan kika yi la'akari da wannan abin da ya faru na nan garin Abuja, har minista a yi ta je ko?
Ta je.
To kin ga inda ba dokan, babu wani a wani platform da za a samu, ai da ba za ta je ba. So ana ƙoƙari ne domin a ita kwata wannan yarinyar haƙƙinta, sannan kuma a magance faruwan wannan irin abubuwan a irin waɗannan makarantu da wani abin da ya kama da haka. To haka zahiri kamar a cikin also misali a society din, gwamnati ya kamata ta taka rawar gani sosai domin ganin an ɗau legal action. Ɗaukan legal action si zai ja wani bare ba. Ba na tunanin kuma a wannan makarantar za a sake irin wannan abin, in kika ga duba da yadda abin da ya faru da yadda aka hayyako abin da ya faru.
Hakan, amma waɗansu kuma jama'a suna cewa ko don saboda makarantar 'ya'yan masu kuɗi ne, masu da shi, shi yasa nan da nan har minista ta tafi. Waɗansu kuma suka ce ko don saboda ya bazu ne a duniya, domin so da dama an sha yin irin haka har a rasa rayuka, amma ba a ganin an yi wani abin da zai magance wannan al'amarin.
To bari mu kalle miki abin ta janibin siyasa. Kin san ita gwamnati, ko in ce miki dan siyasa, kullum yana kallon abin da zai jawo masa jama'a ne ko kuma zai ba shi ƙuri'a. Yanzu a wannan zamanin midiyan da kike gani, ba na tunanin cewa ko da a makarantar gwamnati ne ya faru ba za su ja su je, duba da yadda abin ya trending. To su suna bin wannan trend stories din suke bi domin su yi wani abu. Misali, abin ya faru, minista ta je, to ita zai ci gaba da trending din ne, zai ci gaba da yaɗuwa ne. To kuma su zai gyara siyasan su ne cewa ai gwamnati ta ɗau action, ta yi kaza, ta yi kaza.
Nauyin da ya rataya a wuyan.
Understand? So wannan dama abin da ke wannan haka dan siyasa yake. Shi dan siyasa he's after inda mutane suke. To lalle ba wai lalle dan private school ba ne ba zai lalle zai iya zama haka, amma ba lalle ba ne. Ko da a ina ya faru ka iya yin hakan, sabida cewa abu ne da mutane suka ta bibiyan, suka yi ta reposting ɗinsa akai akai, ya bazu ko ina.
Babu inda ba a saka shi.
Ba inda ba a saka shi ba. Wanda baki yi tunanin zai magana akai ba, sai ki ga ya magana akai.
Hatta kasan waje na ga international abin ga sun
Su platform sun sassa. So dole gwamnati ta ɗau abun nan kai, saboda gwamnati freja wani lokaci wani abu ko gwamnati ba ta yi niyyar magana ba, idan media aka yi ta maimaita abun, dole za ta fito ta yi magana akai. Shi yasa yanzu muna Zamani ne ta media. Duk abin da mutum yake so ya yi domin ya ga cin mashi, let have media. In ka ɗauka riƙe media a hannunka, za ka yi shi. Ko da harkar siyasan nan yanzu, ko da harkar faɗakarwa yanzu, inda babu wannan platform ɗin, misali babu wannan gidan TV, za mu zo mu zauna ne muna Ba za mu yi ba.
Babu gaskiya.
So samun irin platforms na media da yana taimakawa domin ganin an rage abubuwa da yawa. Sannan kamar yadda kika magana, ita gwamnati ya za ta shigo? Gwamnati ta fi mu kusan yadda za ta shigo, saboda akwai dokar cewa idan ka cizguna wani ko ka bully wani ko wani abin da ya kamata haka, akwai actions din da ya kamata gwamnati ta ɗauka domin ganin an aka kuɗi ma aka ce an abusing ɗinsa, aka kama mutum, aka je aka kai aka kulle shafurin, balle wani da ka cizguna masa wanda ka iya sawa ya mutu ko ne ya kawo mai barazana a rayuwarsa.
Haka ne, na gane. To bara mu dan je mu sha ruwa mu da idan muka dawo sai mu daura daga nan. To masu kallon mu, a daidai wannan lokacin za mu je hutun dan takaitaccen lokaci. Idan muka dawo sai mu daura daga inda muka tsaya. A dakaci mu. To jama'a masu kallon, barkamu da dawowa daga hutun ɗan takaitaccen lokaci. Muna fatan ba ku motsa ba kuma kuna jin daɗin shirin na. Malam Awal, barkamu da dawowa.
Masha Allah.
Kafin mu tafi, kana maganin cewa dai ba maudu'in cikin shirin namu bane, magana idan mutum ya yi laifi har a kai shi prison, ko da ka watsa kuɗi ne a misali. Ya zai tuna min da wani wanda kwanakin baya wani ne ko wata, ban san ma me zan kira shi ba, ba dai maudu'in namu bane, da ya watsa kuɗi. Shi an sha zuwa bukukuwa, ina ganin babu mutane zaka so da yawa, tari da yawa zaka ga mutane an je gurin biki, zaka ga ana watsa kuɗi kamar al'ada ce, amma kuma ba a kama su ba sai shi cikin hukuncin Ubangiji. To idan kuma za a kalli wannan al'amarin musgunawa, shi ma kaga an musguna mai, duk da dai ba shi kaɗai yake yi ba. In kuma za a dawo ta ɓarnan matasa, ba ka tunani idan kamar a misali 'ya'yan waɗansu ne, saboda fa da yarinyar nan ta zo marin ɗayan ita wanda aka mara, ba fa ita kaɗai ta yi marin ba, amma me ita kaɗai aka kama, aka fito aka ringa magana a kanta. Ba ka tunanin a al'amuran ƙasarmu ana son kai da sauransu?
To wannan abu ne ya buɗe wanda kowa ya sani, so ba baki da ma bukatun sai kin ta nanatawa. Abu ne da yake buɗe ai, amma dai abin da muke gani shine ta gwamnati ya kamata ta duba ta kuma yi daidaito. Ta gwamnati ta kowa ce, shi kuma shugaba shugaban kowa ne. Adalci yana ɗaya daga cikin dalilan da yake sa a zaɓi shugaba.
Sosai.
So su shugabanni ya kamata su yi adalci a koda yaushe domin ganin an cimma natija da kuma samun ci gaba a society. Ire-iren wayannan abubuwan ka iya kawo koma baya a cikin al'umma baki ɗaya. Kuma ya kamata idan za a yi doka ne, doka ta zama uniform ne, ya zama to bai ɗaya ne kan kowa ne, domin kowa ya san misali shi ma ɗan adam ne kuma ana yi da shi. Amma idan aka ce yau za a ware wani shi a fifita shi akan wasu, so lalle lalle society ba za ta zauna da kyau ba. Misali idan kika yi la'akari da ko da harkar tsaro a ƙasar nan, wasu suna ji kamar su ai ba a yi da su ne, ko kuma gwamnati ba ta lura da su ba, ko kuma an danne musu haƙƙinsu. Idan kika samu misali shugabannin mai sai yan bandit ɗin nan da suke jeji, da ki ji ya ce miki ai shanunsu aka ƙwace, an ƙwace shanunsa ne, an mai an yi kaza an yi kaza, shi ma kawai ce bari ya ɗau bindiga ya fara kaza kaza kaza.
Kuma kaga duka abin da ake faɗa kenan duka.
To kin ga ko ya faru ko bai faru ba dai ya taɓa faruwa. Misali an zo an same su a rugansu, an kore shanunsu, an musu, understand, su ma bari su ɗau wani Wani mataki.
mataki.
Sai su ɗau mataki, to kuma still
akan waɗanda ba su ci ba, ba su sha ba.
A kansu za su ƙara zuwa su huce. Su gwamnati ba ruwansu, ba gama gansu ba.
Ba ma a gan.
So amma idan gwamnati ta yi wato abu ya zama bai ɗaya, ya zama to tana da adalci, ta yi adalci, an samu wanzuwan misali shi just adalci din da kuma tattalin arziki, da yawa wasu ba za su yi wannan harkar Tsaron ba ma a rashin, wato mai zan ce, harkar bandit din ba da yawa ba za su yi ba. Ba kowa ne zai iya zuwa kawai ya zauna ya koma rayuwarsa jeji ba.
Haka ne.
Kuma a ce a gari yana da makaranta cikin sauƙi, zai samu abincin da zai ci cikin sauƙi ba tare da ba lalle ba kowa ba, in wani yayi wani ba zai yi ba.
Haka ne. To Malam Awal, mun gode sosai. A wannan gaban da muke, muna da al'ada na cikin shirin Dandalin Matasa da muke yi, wanda za mu tambayi ka abubuwa akan personal rayuwanka. Ba dai kai ne bako na farko ba, to amma mun san kai wannan ne na farko na zuwa ka cikin shirin namu. Shirin namu ne ga baki ɗaya, domin ya ma matashi ne. To shi ne muke son mu tambaye ka, ba mu san ko za mu iya tambayan ka. Za mu iya?
Za ki tambaya.
Za muka tambaya kuma sai ya amsa.
Eh to.
Dole ne. To Malam Awal, muna son mu sani, kana da mata ko kuma budurwa?
Wannan shi ne sharaɗin?
Eh, a to haka kowa in ya zo tambayar shi ake yi.
To.
Mata kake da shi ko kuma budurwa ko kuma 'yan mata?
To amma kin san mutum ɗaya ka iya haɗa duka ko?
Ah, don Allah, mun gaskiya ba mu sani ba. Ba mu sani A bakinka muka ji yanzu.
Mutum ɗaya na iya haɗa duka. Ba ki taɓa jin mutum na da mata, yana da budurwa ko yana da 'yan mata ba?
A'a, ni da gaskiya abin da na sani shine idan kana da mata babu ruwanka da 'yan mata da wata budurwa.
Oh, to idan kuma kana so ka ƙara ita ta wajen, me sunanta?
To sai ka ji a'a ba ko.
A ita ne sunanta?
Ba ka da suna. 'Yan mata ce tana gidansu, sai ka je ka samu iyayenta ka ce to ina son wani kaza, sai akwai mu a gawa uwar gida idan ta aminta. Mu abin da muka sani saboda haka Malam Awal, ka amsa masu kallon mu, 'yan mata ne ko kuma duka ne? To masu kallon mu ya ce duka.
Wannan tambaya a ya amsa ta.
A'a.
Amma a hikimance na amsa ta.
A'a, mu dai kawai ka gaya mana kawai, muna son mu ji eh, a'a ne ko kuma duka ne ko kuma a'a guda ne.
To, Awal Gombe bai da mata.
To kun ji bashi da mata sai 'yan mata ko?
Baya da mata kuma baya searching.
To kun ji baya searching. To tambaya ta gaba shine ka iya girki?
To, duk da dai girki a ƙasar Hausa ba sana'ar namiji ba ne.
A'a, to an zo.
A ƙasar Hausa ba sana'ar namiji ba ne. Amma dai yawanci duk wanda ya makaranta, misali in ma baka yi boarding school ba, misali ai kai jami'a, misali in misali jami'an da kai ba a garin ku yake ba, to akalla wata ran dai zaka dafa wani abu, akalla ba za a rasa abinci ɗaya biyu da ka iya ba.
To ya kamata a dai wannan zamanin maza sun iya girki.
A dama a duniya ai maza sun fi mata iya girki dama.
Ya kamata A'a, ba a ce haka ba.
Eh, haka ne ai dama.
Ƙasar Hausa ya kamata a ce kowanne namiji yanzu ya iya girki.
Me yasa?
Saboda in ya auri matarsa, idan ta jiya ba za ta iya girki ba sai kai.
A'a.
Gaskiya ba.
Wannan wani al'ada ne na feminism da kuke so ku wanda ba za mu karɓa ba.
A'a, wallahi To amma shi ne kuke son dole dole sai mace ta je ta yi aiki. Kaga wannan ba dandalin shirin mata Malam Awal, amma ka san gaskiya nake faɗa, idan za ta tafi aiki kai maka iya girki. Yawwa.
In kuma kai, to in kai zaman banza kake kenan.
A'a, to ai ita ma ba zaman banzan take yi.
To in ba yayin mana, to ai kowa da responsibility sa.
Malam Awal, shi ne ake cewa ta je ta yi aiki, in ta dawo fa sai ta yi girkin nan.
Kowa da responsibility sa. A'a.
Duk dare.
Responsibility sa ne.
To shi ma zuwa aiki ai ba nata ba ne, Malam Awal.
Na A'a.
Faɗi gaskiya. Naka ne.
Mu dai a ƙasar Hausa mun sani.
A ƙasar Hausa za su iya girki su ma.
A al'adar mu mun sani. A to yana da kyau.
Gaskiya.
Yana da kyau a iya da yawa masu iya.
In ma baka iya ba, in za ka aure ka je yawwa, in ma baka iya ba, in za ka yi aure ka je makarantar koyon girki.
A wannan kamar za mu karɓi wannan abin ba, wannan kan ba zai Wannan kan ba zai karɓu ba.
Ya zama a karɓa. Sai tambaya ta gaba, ka riga ka yadda. Yanzu tambaya ta gaba, wata kala ka fi so? Ko koriya ko fara ko kuma blue ko kuma ja?
Me din?
Kalan kala dai, kaloli.
Okay, kala, okay, kala.
Ai tun da ya ka sako min kallon da na san ga abin da kala nake nufi, ko koriya ko ja ko kuma fari.
To, me suna wannan kalan?
Blue.
To ni na fi son kala sky blue.
Ok, na sha zaka ce na sha kai dan kwankwasi.
Ina na gudu.
A To shi kenan.
Na ritaya.
To.
To a rayuwanka wani abu kake son ka ga ka iya, kana sha'awan ka iya, amma har yanzu ka kasa iyawa?
Kai, to gaskiya alhamdulillah ni ban haɗu da irin wannan jarrabawan ba. Alhamdulillah, duk abin da na sa gaba nake so na cimma, Allah na bani nasara kuma ina cimma shi.
Masha Allah. To wani abu ne kake son yi sosai, abin na baka farin ciki in kana yin shi kuma kana son yin abin nan?
To gaskiya ba kamar wato enlightenment, wato faɗakar da mutane, wanda kusan na jima ina yin shi shekara da shekaru. Ina ɗaya daga cikin civil society, ƙungiyoyi masu faɗakarwa akan abubuwa da yawa da ke faruwa domin ganin an samu daidaito, abubuwan da ya faru irin shaye-shaye, banga siyasa, abubuwa da yawa wanda faɗakarwa ne wa al'umma. So lalle yana bani farin ciki domin ganin na je wata na je wani gari ko ƙauye ko wata makaranta, mun faɗakar da mutane kuma an samu natija akan abin da muka yi.
Masha Allah. To wata abinci ka fi son ci, kaga kana an kawo maka abincin nan, ko kana fushi ne idan kaga abincin nan zaka fara fara'a?
To.
Babu.
A ba zan bare yi babu ba. Ba zan yi babu ba. Akwai gaskiya a abinci na fi son tuwon shinkafa miyan ganye.
Kuma ka iya?
A to kuma ya zan yi?
A'a, to gaskiya ba ka so. Gaskiya Malam Awal, da kana so za ka nemi yadda za ka yi ka koya.
A mukan maza ki bar mu da ɗan dafa Indomie da muka koya a makaranta da taliya.
Abin da aka iya kenan.
Muka koya kenan, ya wuri muka iya. Wancan kan naku ne.
To shi kenan. Daga ƙarshe wata shawara za ka ba ma matasa?
To shawarin da zan ba matasa, ko kuma in ce abu ne da na saba faɗa lokacin da na samu kaina irin wannan wuri, cewa matasanmu ya kamata mu farga, mu tashi, mu san a wani irin ƙasa muke ko a wani irin society muke rayuwa, mu san kuma challenges ɗin da yake gabanmu. In kika duba da yadda tattalin arziki ya zamo, to dole matasa sai an tashi tsaye.
Sosai.
Masu karatu a tafi karatu, masu sana'a a je sana'a, masu sana'ar hannu a je a yi. So lalle shine shawarar da zan ba matasa domin a tashi a tsaya domin ganin mun yaƙi wannan wato economic crisis ɗin, ko kuma ce matsalar talauci ko rashin tattalin arziki da ke fuskantar mu. Ya kamata matasa mu tashi tsaye, sannan kuma kar matasa su gaza. Harkar siyasa ma ya kamata su fantsama, saboda wa'annan mutanen ba su da niyyar ba mu dama. Ya kamata mu shiga a dama da mu domin ganin mun kawo canji.
To masha Allah, mun gode sosai Malam Awal da amsan saƙon gayyatar mu. To masu kallon mu, a daidai wannan lokacin zamu nannaɗe tabarman shirin mu, kuma da ɗan baƙon mu Malam Awal Gombe da kuma ni Fatima Muhammad Mudi da na gabatar da shirin da 'yan Kaftan TV Hausa duka muke cewa da ku a huta lafiya, sai mun ƙara haɗuwa da ku a wani mako na gaba. Ma'asala.